Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 24. Duk yana jin sa, amma yayin da yake jin kansa baya tunanin zai iya furta mashi komai. Hakan ya saka shi ya shiru, bai ce kuma ba, sai hawayen da yake zuba daga idon shi wanda ya kasa tsaida shi. Saura kwana 14 ɗaurin auren mu, don haka gobe zaka bar nan ka koma gida ka ɗan samu lafiya kafin lokacin, yanda zaka ji daɗin yin rawa a bikin ƙanwarka. Ɗauke aibin ya ganin ya kasa magana ya ce, na san zaka iya cewa zaka faɗa a Jannat ni ne na sace ka saboda ta fasa aure na ko? I, na san zaka iya tunda baka so ka rasa ta, ni kuma ko a haka aka bar ni na yi nasara. Gobe za su buɗe ka ka koma gida, sai kuma mun zo maka barka da kuɓuta a matsayin mu na surukanka. Ya faɗa da wani mayaudarin murmushi yana ficewa cikin takun isa, domin yana sane masa maganar sace shi, dan ya san faɗar da yayi zai hana shi faɗa, zai hana shi faɗa, zai hana shi faɗa kowa shine sace shi. Yana fita ya sanar da masu tsaron sa yanda za a fitar da shi gobe. Yana gama faɗa musu biyar wajen yana murmushi mai kyau. Janar kuwa tana yin kewayar ta sauke ajiyar zuciya, kawai take fama da bugun zuciya tun safe har yanzu ta rasa me yasa hakan. Dauriya kawai take, amma ka baki ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Umma da ta shigo ɗakin a lokacin ta kalle ta cikin kula ta ce, Jannat, akwai damuwa ne? Ɗago kai ce ta kallo masanan ta ce, babu komai. Babu komai kike zaune ba ku tafi rabon kati ba? Tun da Nafisa ta zo tana jiran ki. Haka direban da yake kai ku shi ma yana waje tun ɗazun. Ba na jin zan iya zuwa rabon katin nan, kawai Nafisa ta je, ai ta san gidajen siyan ajin namu. Umma da ta karanci damuwa kan fuskar ta ce, to ki faɗa min me yasa ba za ki iya zuwan ba? Ta ce, wallahi Umma, faduwar gaba nake fama da ita yau, gaba ki ɗaya bana cikin nutsuwata. To ki ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaki daina ji insha Allah. Daga kai ta alamun to. Umma ta fita ta barta, ta fita ta barta Nafisa ta shiga ɗakin. Umma ta fito ta kalle ta ce, Jannat, ba za mu je ba ne? Idan ta rufe ta ce, gaskiya dai ba za mu je ba Nafisa, sai gobe. Me yasa? Ba na jin daɗi. Ayya, sannan Allah ya ƙara lafiya, bar na sanar da direba ya tafi. Na yi mashi waya goban kawai. Ta ɗaga mata kai ta fita. Tana fita ita ma ta miƙe ta fito tsakar gidan, ta saka slippers ɗinta ta nufa hanyar soro. Umma na kallon ta ta shiga ɗakin Imran ta kullo ƙofar kamar yadda ta saba. Murmushi Umma ta yi ta girgiza kai tana mai jin tausayinta, domin ta yi babban rashi a rayuwarta. A yanayin fuskarta ta karanci tunawa da Imran ta ya saka yanayin ta ya canja. Karewa ɗakin kallo take tun daga kan rufin ɗakin har kan ledar da take shimfiɗa a ɗakin. Gabaki ɗaya mai zanen fulawa a cikinta. Murmushi ta tunawa da lokacin da suke siyo leda, irin diramar da aka sha da mai siyarwa, da yanda ta dinga tsokanarsa yana faɗa kamar zai mare ta, saboda ta ce ledar ba ta yi kyau ba. Dariya ce ta ɗauke kanta daga kan ledar ta ɗaga kai ta kalli hotunan su. Shi da ita, wasu tana jaririya, wasu kuma ta ɗan girma. Sauke idon ta ta wanda suka yi shi da ita ranar sauka alƙur'anin ta. Ya yi murmushi, ita kuma tana dariya, hannun ta riƙe da allon saukarta tana kallon shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙarasa gaban hoton ta shafa fuskarsa. Idan ta alimshe ta ce, ko ina da rabon sake ganin ka a rayuwata? Sai hawaye ya fara zuba daga idonta kamar ko da yaushe. Kwanciya ta akan shimfiɗarsa tana kuka sosai. Kamshin turarensa shi take shaka tana sake zubar da hawaye cikin kewar yayan nata. Dan ita kanta ta san ta yi kewarsa fiye da tunanin mai tunani. Sai da ta kukan ya ishe ta dan kanta sannan ta miƙe zama ta tankwashe kafa. Tana sake kallon ko'ina a ɗakin har idan ta ya sauka kan wani littafi da ya ajiye inda kayansa suke. Miƙewa ce ta ɗauko littafin, a cikin shi akwai biro, ta buɗe. Lissafi ne kawai a ciki da kuɗin da ya samu a wata da abin da zai siya nan gaba da wanda zai ajiye, duka shine a cikin littafin. Buɗe shafin gaba ta yi ta ga an rubuta, zan canja wa Jannat waya, zan siya mata kayan make up babba, zan siya mata babba waya saboda ɗaukar hoto wanda na wanda ta yi wa kwalliya. Gabaki ɗaya kuɗin ya kama 150,000. Sababbin hawaye suka sake zuwa daga idanta ta share saboda kar ya bata mishi littafi. Ta ce, a kullum burin yayana ya inganta rayuwata, ba ta kansa yake ba, ta ni yake. Ko me ya samu burinsa ne farin ciki. Na yi kewarka yayana. Biran ta ɗauka ta buɗe sabon shafin da babu komai a ciki ta rubuta, na yi kewarka yayana.
Da manyan baki ta zana hoton hada ƙasar rubutun, sannan ta mayar da littafin ta ajiye. Buɗe ƙofar aka yi, hakan ya saka ta kalli wanda ya buɗe. Suka haɗa ido da Anti Suraya. Ta ce, in kin gama kukan ki zo mu je a ci gaba da gyaran jikin. Babu yanda ta iya, haka ta fito ta kulle ƙofar don ba ta so kura ta shiga ɗakin. Mafida, ma magana nake miki ba ne wai? Momi ta faɗa tana kallon Mafida take zaune ta zuba uban tagumi. Dagowa ce ta kalle ta ce, Momi, wala ba na cikin yanayi mai daɗi, zuciyata wani irin buga take kamar za ta faso kirjina ta fito. Na rasa dalilin hakan. Gabaki ɗaya na rasa abin da yake damuna. Momi, bana tunanin zan iya zuwa gidan gona yanzu. Harara ta sakar mata ta ce, amma ai kin iya zuwa gidan saurayinki da ya ɓace yanzu ko? Sake kallon momin ta kafin ta ce, wai ma momi, kaf ma'aikatan gidan nan a rasa wanda za a saka ya je karɓo wa daɗi kwai da kaji sai ni? Kuma fa ni ce nake zuwa ko da yaushe, idan yau na ce ba zan iya zuwa ba, ba sai a aika wani ba. Ta ƙarasa fara a sanye tana kallon momi. Baki da hankali, ai dama shi yasa kike cewa a aika wani. In ban da shirme, a ina kika taba ganin an bawa bare abin da daɗin ku zai ci? Kin manta matsayin da yake da shi ne? Tsab wani zai yi amfani da wannan damar ya zuba masa wani abun a ciki dan ya kashe shi. To momi, ya aiki yaya Musin mana, ai shi bai cika zuwa ba kamar ni. Ke ma kin san hidima ta mishi yawa yanzu, balle ma kin san tun farko shi ba san zuwa gidan gona yake ba. Ke ce mai son zuwa, dan haka ki tashi ki je a gyara kajin Hausa guda 10 a gaban ki. Saka miki a leda, ki saka a ki kawo min. Sai kwai ki karɓo da yawa don mu ma namu ya kare, kuma kin san dai za mu yi baki kwanan nan ko? Yasu ne fuska ta turo baki ta ce, cika min mota kajin nan suke da karni kamar na yi amai. Momi ta ce, ki ɗauki mota ta in zaki tafi. Mafida, a yau nake son abin nan ba gobe ba, ƙarfe 7 daɗin ku zai dawo, kuma kin san lokaci ne na breakfast ɗinsa ko? Kallon momin ta ce, to zan je. Momi ta sake maimaita tana kallon ta ce, Mafida, Allah kika manta ranki ne zai ɓaci. Cikin kosa ta ce, ba zan manta ba momi. Momi na barin wajen ta kwanta kan gado, idan ta alimshi tana hango fuskar masoyinta a idan ta. Bude ido ta dafa zuciyar ta ce, na rasa me yasa yau nake jin faduwar gaba da gudun zuciya kamar yanayin da nake tsintar kaina a ciki in muna tare da Imran. Ta fada tana miƙewa tsaye ta shiga ban ɗaki. Har dare Mufida bata je gidan gona ba dan ita ma ta ma manta ga baki ɗaya. Wanda tunanin Imran babu abin da take yi sai kuma kuka. A haka bacci ya kwashe ta. Kiran sallar da masallacin jikin gidan yayi tashi Mufida ta miƙe zaune tana musuka ido. Hannunta ta kai ta kunna fitila ta ɗauki wayarta ta kalla agogo. Sai a lokacin ta fahimci kiran asuba ta jiyo. Miƙewa ta shiga ta alwala ta fito. Maganar momi ta tuna ta zaro ido da sauri ta ja baya ta ɗora akan kayan baccin jikinta ta tare da sallah. Lokacin da ta yi dar ta ɗan zauna ta yi lazumi, babu jimawa ta miƙe ta fada ban ɗaki ta wanka. A gaggauce ta fito ta shirya cikin doguwar riga yar kanti ta yafa mayafinta ta fice da sauri. A can gidan gona kuwa masu tsaron Imran ne suka buɗe suka shiga ciki suka same shi a zaune yana kallon gabas. Da alama addu'a yake. Kallon juna suka yi kafin ɗaya ce, bawan Allah ka tashi mu fitar da kai. Yau Allah ya amshi addu'arka. Yana jin su bai ce komai ba sai da ya shafa addu'a sannan ya yunkura da niyyar miƙewa. Baya zai faɗi suka yi saurin tare shi, kafafuwansa sai rawa suke. Don kuwa ba za su iya ɗaukansa ba. Sannu shine abin da suka ce suka riƙe shi a hankali yake suke taka da shi. Duk taku ɗaya sai ya rantsa ido saboda yadda kafarsa ta bala'in tsami. Ga jiri da yake kwasa shi, ga wani irin azaba da cikinsa yake mishi. Suna fitowa daga ɗakin suka ci gaba da tafiya cikin doguwar rumfar da take wajen. Har lokacin gari bai haske sosai ba. Suna fita daga rumfar Imran ji kamar ana saka allura ana soka mishi a cikin idonsa saboda hasken da ya ka idansa ziyara. Ai da sauri ya kulle idansa cikin muryarsa da take ciki ya ce, ba na gani. Kallon juna suka kuma yi kafin suka karasa wani kan tudu suka zaunar da shi suka ce, ka rufe idonka sosai, hasken da ka gani ne ya ja maka haka, rashin ganin sai a hankali za ka warware. Muna zuwa. Da sauri suka bar wajen da sauri don ba sa so a zo a same su a wajen su shiga uku. Imran yana zaune a kan tudun da suka ajiye shi kusan minti 30 babu motsin su. Gashi baya gani balle ya samu abin hawa ya kai shi gida. Miƙewa tsaye da ƙyar ya taka da niyyar yin gaba sai kuma ya kifa ya fada kan wani dutsen da ke wajen. Kansa ya bugu, goshinsa ya buge.
Hasbunallah wa ni'mal wakil shine abin da Imran yake furta. Kawai ji yake ina ma ba su fito da shi ba, dan azabar da yake ji a wajen tafi ta can yawa. Honofi da take danna ganin sa akan hanyar shiga gate din gidan gona, amma ko gezo bai ba, sai ma toshe kunnen sa da ya. Mufida da take cikin mota ranta ya ɓaci, ta kalla agogo ta ga har 6:20 ta yi. Ta ja tsaki ta fito daga motar ya ta karaso inda yake. Duk a tunaninta mahaukaci ne. Jin motsi ya saka Imran ya buɗe baki da gida ce, a taimaka min dan Allah, bana gani. Abin ka da abin da zuciya take so. Nan take zuciyarta ta fara wani irin harba da sauri, duk da bata ji me ya ce ba. Ba tare da fargaba komai ba zuciyarta ta bata umarnin zuwa kusa da shi. A hankali ta isa inda yake, ta tsuguna kusa da shi, ta saka hannu ta ɗago fuskarsa. Zaro ido ce ganin kamar Imran ɗinta, kamar kuma ba shi ba. Dan wannan Imran ɗin ya muguwar rama, ga gashi a ko'ina a fuskarsa. Kowaye kowace, ku taimaka min da Allah, bana iya ganin komai. Ya sake faɗa a hankali, numfashinsa na sama da ƙasa. Bayyana wushiresa yayin da ya magana, ta ji wani abu tun daga tsakiyar kanta ya gangaro da gudu ya fita ta cikin yatsun kafarta. Murmushi ce, muryar ta rawa take, hawaye na zuba irin ta ce, Imran. Na'am, kowa ce ke, ki taimaka min da Allah. Ai bata jira ba ta fada jikinsa ta rungume shi tana kuka sosai. Matse shin da ta yi ya saka shirinsa idansa da ƙarfi, don ba ƙaramar azaba yake ji a cikinsa ba. Da gangar jikinsa da sauri ya furta wash. Jin abin da ya ce ta saurin dagowa daga jikinsa ta ce, Imran, ni ce Mufida. Mufidan ka ce, yanzu zan taimaka maka, kar ka damu, zaka ji sauƙi. Ta faɗa tana kuka mai haɗe da murmushi. Miƙewa tsaye ce ta kama hannunsa ta ce, tashi mu je asibiti. Girgiza kai ya ce, ba zan iya tashi ba. Kalle-kalle take ko za ta ga wanda zai taimaka mata, amma har hanyar babu kowa. Daga can nesa ta gano mai napep. Tun daga nesa ta fara saka mishi hannu, yana zuwa ya tsaya. Ta kalle shi ta ce, don Allah taimaka min, mijina ne, na saka shi a mota. Bai musu bai sauri ya fito ya kama Imran, ita ma ta riƙe shi aka saka shi bayan mota. Ta mai napep ɗin godiya. Ta shiga motar ta bar wajen a guje, gudu take tana kuka tana waye tana kallon shi har ta kusa dukan wata mota, Allah ya sa ta yi saurin kaucewa. Hawayen idan da ta share ta ɗauki wayar hannunta ta kirawo ta saka a sifika, ana ɗauka ta ce da ta Ansar, ko kana gida? Jin yadda magana da take rawa ya saka shi ya ce, ina kan hanyar shiga asibiti yanzu. Hawaye ta share kafin ta ce, ina hanya yanzu, kafin na karaso har kaji gani da emergency patient, dan Allah yana cikin wani yanayi, kafin na karaso a haɗa komai na buƙata. Oke, babu damuwa, sai kin zo. Ba ta sake ba shi amsa ba, ta kashe wayar ta ci gaba da sheka gudu. Kasancewar safiya ce babu motoci sosai, hakan ya bata damar tafiya yadda take so. Lokacin da ta yi fakin harabar asibitin har da ta Ansar din ya tsaya da nurses a wajen suna jiran isowarta. Tana tsaya suka isa wajen, aka fito da Imran aka ɗora shi akan gadon marasa lafiya. Na aka tura shi emergency. Bin bayan su ita ma ta guje kafin ta ƙara ran shiga da shi ɗaki an fara bashi taimako da sauri da sauri. Waje ta samu ta zauna ta dafe kan tana kuka sosai mara sauti. Ba ta san adadin mintunan da ta ɗauka a wajen ba sai muryar da ta Ansar ta ji yana mata magana. Hakan ya saka ta ɗago. Mafida ta so mu je ofis huta, kin jima a zaune. Miƙewa ce ta kalle ta ce, ya mai jikin? Kallon ta ya kafin ya ce, ki zo mu je sai ne miki bayani. Ba musu ta bi bayan sa har ofis ɗin yasa ya nuna mata waje ta zauna, shi ma ya zauna. Ya ce akwai malaria mai zafi a tare da shi wacce har ta kai +2. Sannan akwai ulcer kuma ta masa mugun kamu, ita ce ta haifar mishi da ciwon ciki. Sannan akwai kuma gazawa ta gaɓoɓin jikinsa, dukansu a sake suke. Duk yadda aka yi ya jima bai motsa ba ko bai yi tafiya ba. Akwai damuwa tare da shi da jininsa ya hau sosai yanda ba a so a shekarunsa, sai kuma ciwon da ya ji a kansa. Iya waɗannan su ne wanda muka gani da kanmu kafin kuma ya farka ya faɗa mu gani ko da akwai abin da zai faɗa mana. Yanzu dai ya samu bacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.